Taron yaye sabbin ma'aikatan na hukumar tsaro ta Civil Defense ya gudana ne a shalkwatar hukumar da ke Kano. Da yake jawabi a wajen taron, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, ta bakin wakilinsa sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji, ya gode wa hukumar tsaro ta Civil Defense bisa baiwa jihar Kano kaso mai tsoka cikin adadin sabbin ma'aikatan da aka ɗauka.
Sakonsa shine godiya ga su wannan wato ma'aikata, hukuma ta Civil Defense da ta taimaka wa jihar Kano, sannan yana yi wa waɗannan matasa murna na cewar Allah ya ba su ikon kammala wannan horo, kuma ya kira gare su domin su yi kishin ƙasa, su yi aiki tsakani da Allah domin a samu daƙilewar wannan lamari na rashin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
A nasa jawabin, kwamandan rundunar reshen jihar Kano, Adamu Idris Zakari, ya buƙaci sabbin ma'aikatan da su kasance masu ɗa'a a duk inda suka tsinci kansu.
Ina so na ja hankalinsu da cewa su yi amfani da training da aka ba su ko kuma da horo da aka ba su domin su gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta tsara. Samun aiki yanzu gaskiya jidali ne, saboda haka su riƙe aiki kuma su yi amfani da abin da suka koya, domin shi ne kaɗai hanya mafita a gare su. Ɗa'a da yin abin da ya dace shi nake jan hankali a gare su, domin duk mutumin da ya ce ba zai yi ɗa'a ko ya yi abin da ya kamata ya yi ba, to gaskiya ni a matsayina na commandant na wannan jiha ba na jin za mu tafi tare da shi.
Wasu daga cikin sabbin ma'aikatan sun nuna farin cikinsu.
Alheri da ya same mu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ka biya mana bukatun ka saka iyayenmu da alkhairi, don duk wata hanya ka san ka bi ta kana bin iyaye shine zaka samu nasara a rayuwarka. To alhamdulillah, today I am very happy.
Kwarai da gaske, bisa wannan yayewa da aka yi mana yau, muna 7 ga watan 7, shekara ta 2022.
Alhamdulillah, kuma ya tafi yadda ake so. Ka duba mutane dubunnan mu ko mutane da yawa suna son su shigo harkar, amma sai mu Allah ya zaɓa saboda wannan su Allah sai dai.
Taron ya samu halartar kafatanin shugabannin hukumomin tsaro na jihar, wanda suka hada da kwamishinan 'yan sanda, kwamandan hukumar shige da fice immigration da na hukumar custom, har ma da kwamandojin rundunar sojojin sama da na ƙasa da na ruwa.